An gama da dattijan can sama, sai masu fita ahlul baiti. Allah ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhiran. Yazo da takidi na masdari. To duk wanda ya fito ta wannan jinin ba shi ba kuskure, sai dai kawai ai shiru. Shi sa za ka ji wasu na magana an ce sai la Fadima ma'asuma ce, wasu su ce su ba su yarda ba. To kai asuwa.
Shau.
Eh, yanzu dan Allah dan annabi, in kana ƙaunar annabi, ba yadda ya haifa ba, ko jakin gidan annabi aka ce masumi na, ina ruwanka? Me ya kamata ka yi? Ba laifi. In muka binkita karatu aka fara jawo hadisi, ba sai da Fadima ba, ƴaƴan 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 da suka fito daga jikin jininta daga nan har zuwa lahira, ba wanda ya isa ya shafa musu datti. Ba su ba datti, don Allah ya riga ya wanke su, ko bai kaddara musu ba, ya tabbatar da tsame su daga nan. Ko ka so ko ka ki, ko ka gane ko baka gane ba, karatun ko ka karanta ko duk haka Allah yake, ba abin da zai hana. Wa zai wa 'ya'yan gidan annabi hawan kawara? Allah ya girmama su, ya tsarkake su. Lokacin fa hadisin da Imam Bukhari ya rawaito da wannan sai da Ummu Salama tace ina daga rumfa ina sallah, ina sallah nafila take a Madina. Tace sai da Fadima ta shigo da faifai da kuma kwano a ƙasa irin na da na akushi, ta lulluɓo kankana, ta yanko ta mai kyau, ta kawo manzon Allah. Sai ta shiga ta bashi, sai ya duba ya ce, a je ki kirawo mijinki da 'ya'yanki, ki ce su zo, ku zo mu ci tare. Sai da Ummu Salama ta ce tana rumfa tana sallah. Sai nan da nan sai ga Sayyidi Ali da Sayyida Fadima sun dawo, ga Hassan da Husaini suka shigo. Ma'aiki kuma yana kishingiɗe, wannan babban bargon sahabarami ɗin yana kan gefe, gefen kuma yana tare a nan, ya ɗora gwiwa hannunsa a kai. Sai matso da abin ya ce to ku zo mu ci. Suna ci, suna ci, annabi yana kallon su yana jin daɗi. Sai wannan bargon rabin da yake nan sai ya jawo shi, sai ya lulluɓe su duka hudun. Shine sai ya fara addu'a. Sai ya tana ji daga gefe, sai ya ce ya Allah, waɗannan su ne mutanen gidana, ni kuma ni ne annabinka. Waɗannan su ne nan ɗina, nan makwarkwaɗa hamati, in ji annabi. Ka tsare su daga sharrin duniya, ka tsare su daga kaza. Sai ko ina na ɗakin ya dinga amin amin amin, ƙofa, rufi, sama, ƙasa, amin amin. Sai da ta ji abin wannan falala, gara ta bar nafilan nan ta leƙa ciki. Sai ta tashi ta shiga, ta ɗaga kai za ta shiga bargo, ma'aiki ya dafa ta ya ce dakata. Ta ce ya Rasulallah, ni ba 'yar gidanka ba ce. Ya ce ke 'yar gidana ce, amma ba irin wannan ba. Ke dai na yi miki ramana, innaki ila khairin, innaki ila alheri za ki kare, alheri za ki ra, za ki gama lafiya. Amma in gidana waɗannan ba irin su, ke zauna gefe. To ana cikin wannan halin sai Jibril ya zo da aya, wahayi ya sauka, innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhiran. Tadhiran ɗin nan da Allah ta yi wa yudahhirakum aka tsaya, to sai a ce ko in rabbaka da imani zaka ce ba dawwamamman tsarki ba ne. To amma tunda aka ce tadhiran, duk wanda ya fito daga cikin bargon nan, wallahi tsakaninka da kai ka girmama shi kawai, matsayinsa da faralarsa ko kakka nemi binkita sai Allah. Ya'yan sai da yasa da sai da wa'annan ahlu a bayan da shehu yake cewa ko ahlun bargo, to wa'annan bayan Allah su ne. Allah ya ƙara musu yarda.
Amin.
Allah ya ƙara mana san su.
Amin.